Takalmanka. Yanzu ka sa slippers, yatsunka tsakanin shi da inda igiyan slippers yake akwai nisa? Annabi ya ce haka aljanna take kusa da ɗayanku, haka ma wuta take kusa da ɗayanku. Ma'ana kuskure kaɗan za ka yi ka faɗa. An bayyana? Ita ma aljanna aiki kaɗan za ka iya yi kuma ya kai ka, haka nan wuta aiki kaɗan za ka yi kuma ya jefa ka. Akwai wanda ya je wuta ta dalilin ƙuda, ƙuda ya shiga wuta. Ya zo wucewa, mushrikai suka ce sai ya gabatar da wato abin da ya shafi fidiya ko wani abu haka don girmama abin bautansu. Sai gabatar da wani abu kaman girman kuda, Allah ya ce ya je wuta dalilin wannan kawai. Akwai wanda kun san ta shiga aljanna saboda dalilin mage. Akwai kuma karuwar da ta shiga, akwai wanda ta shiga aljanna dalilin da wuta dalilin mage, sannan akwai karuwar da ta shiga wato ainihin aljanna dalilin kare, ta shayar da kare ruwa. Da haka daina tunanin cewa wai aikin zuwa wuta wasu an cibgo aiki da yawa zai kai ka wuta. Akwai wani aiki da kare na sha ma shi zai kai ka wuta baka sani ba. Tuna an riga an gama maka stamp, jira aka kai ka mutu a kai ka wuta. Akwai aiki kuma da zaka same shi kare na shi na aljanna ne, amma Allah ya riga ya gama stamp cewa shi zai kai ka aljanna. Da haka shi sa annabi ya ce wala ta haqiranna me min al ma'ruf shay'a. Duk aikin ƙwarai Allah annabi ya ce kar ku rena shi, zai iya kai ka aljanna. Mummunan aiki ko wai shine abin da Bahaushe yake cewa wai dan hakin da ka rena shi yake wa shi yake tsotsole maka ido. Wannan din da kai aikin ne da ka tsaya kana biye masa, shi dan yana gaya maka ƙarya, yana ce maka wannan zanubin ba mai girma ba ne. Ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce wai baya yafe ma wanda ya masa shirka, amma duk zunubin da ba shirka ba Allah ya ce zai yafe. Amma me ya ce maka? Liman yasha, ga wanda ya ga dama. Kana cikin liman yasha din? Har ma zaka je wani yana cewa a an ce fa musulmi ba zai dawoma wuta ba. A to ashe tunda dai in an shiga za a fito ai da sauƙi. Wai da sauƙi, wai in an shiga za a fito da sauƙi. Ba ku taba jin su ba? Wallahi mala ina jin su. Saboda mutane ba su san waye Allah ba, ba san girman Allah ba, san hatsarin da suke ciki ba. Kai wallahi girman wuta ya wuce tunaninka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wuta sai da aka yi shekara 1000 ana kunna ta. Shekara 1000 aka yi ana kunna wutan jahannama. Ko kai ko duk abin da aka shekara 1000 ana kunna shi, kai ka san abin da ka aka tanada a wajen akwai girma. Wanda annabi ya ce wa kudu hannasu mai wal hijara, wanda makamashinta kawai abin da ke sa ta ruru ta ci, annabi ya ce mutane ne da duwatsu. Yasa Allah ya ce wala qad zara'ana li jahannama mai kasiran minan nas. Allah ya ce tuni dai mun riga mun tsirar da wasu mutane don jahannama. Yasa akwai wanda kana kallon shi kai ka san cewa wannan kam gungumen jahannama ne. Ta ai mana. Saboda irin mummunan aikin da yake kai ka san in bai tuba ba gungumen jahannama ne. Kuma wallahi wasu har ga Allah da gaske sun yadda aka yi su wuta ba. Eh? Sun yadda aka yi su wuta. Tunda azana ca eh ai tunda in an shiga za a fito, saboda annabi ya ce musulmi baya dawama wuta. Kai ka san wutan ma da shekarunta kuwa in an shiga shiga? Yanzu idan aka kai mutum wuta aka ce an yanke mishi miliyan 1, mana shekaru miliyan 1 a wuta kafin ya fita. To in an yanke maka haka, an yanke maka mafi karanci kenan. A ce an yanke maka miliyan 1, shekaru miliyan 1 a wuta kafin ka fito. Kana ji ana ce maka mai kuɗi ma wanda zai shiga aljanna saboda yawan dukiyarsa, ba wai ba zai shiga aljanna ba, zai shiga. Sai talaka ya shiga aljanna da shekara 40 kafin mai kuɗi ya shigo. Yana da a bakin aljanna ana mishi wa hisabi. Bare kuma ka ce ka je wuta, ai za ka fito, za ka kai ka aljanna. Da wa kuka yi alkawarin haka? Jama'a wala mu daina wasa da Allah.
Yanzu ku duba, idan ba harka ta mutum yana so dole ne da ƙarfi da yaji sai ya je wuta ba. Yanzu a ce a Zamfara, a ce wai 'yan bindiga rashin imanin su ya kai rashin imani da ana huɗuban Juma'a za su zo su tattara mutane su yi kidnapping nasu su wuce da su daji. In ba dai mutum da ya nace dai sai ya je wuta ba. Jama'a, kun bayanci abin da kyau? Ai ka daga mutane kafa a idan ma da sallah, in sun koma gida ku kwashe su. Amma ɗakin Allah za a zo a kwashi mutane, wa ja kai a ja wa ayin kidnapping nasu ana huduban Juma'a. Ai kun ga abin da ya faru na kai hari da aka yi ma Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Eh? Kai in ba dan kariyan Allah ba, malamai suna riko da addu'a. A ce ga ku ga mutanen nan, in ba kariyan Allah ba ai ka san da wahala a fita. Ai mutane sun ji jawabin da Malam Tijjani Yusuf yayi. Ya ce ga mu ga su sun zo sun kewaye mota, suna cewa ku buɗe motan nan, dan sun kama suna buɗe, amma akwai central lock. Mota ya ƙi buɗe, sai suka ce musu ku buɗe motan ko mu buɗe mu motan wuta. Sai malam ya ce gaskiya ba za a buɗe ba, sai dai su buɗe motan wuta. A ko kuwa ai gaskiya ne, ka je da ka je ka kaskanta a hannun jahilai marasa sanin girman Allah, ai gwamma ka je lahira. Kai ka san irin kaskancin da za shiga. Wannan shi ke nuna ka ba a sallama ma maki ko na miskala zarra, ka miƙa wuya ga makiyinka ko na miskala zarra. Shi yasa aka ce wanda aka kashe shi dan dukiyarsa yayi shahada, wanda aka kashe shi dan kare ransa ma yayi wa, dan kare ahalinsa ma yayi shahada. Amma da ƙarshe sai Allah yawa ya tseratar da su. To saboda haka wannan mataki kowa ya lizimci addu'o'i, don kun ga kai daga ganin wannan kai ka san aikin addu'a ne. In za ka fita kai addu'a, saboda wallahi sai ka zo ga ka a tsakiyar makiya, sai ka ga Allah ya tsiratar da kai ka rasa ya aka yi. Da ke ban san waye a motan ba, amma za a ce malamai magada annabawa su ma za ka musu hari, lamari ya lalace. Amma fa ni na ce malamai su yi a hankali, su rage yawace yawace, su rage fita fita da suke yi, tun daga yanayin da ƙasar ta samu kanta. Ko kuwa saboda ai akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul, ko ba haka riko da sababi bai koyar tawakkali. Duk inda aka san cewa akwai barazanar tsaro, malamai su daina zuwa wajen, sai hakura. Ya zama dole la mahala, in ya zama ba makawa ne, to kaga wannan sai a rungumawa kaddara haka nan a ji a dawo. To saboda kaga irin wannan mataki, kaga Allah ya kiyaye. Amma muna gaya musu wallahi in dai suka ce za su fara kayan malamai hari, to gaskiya suna cikin matsala. Za mu yi cewa ƙarshen su ya zo. Dan za su yi taba kowa banda waliyan Allah, wallahi za su taba kowa su zauna lafiya, Allah ya bar su sun je lahira. Amma Allah ka taba mutanen da suke kusa da Allah, musamman malamai sun dawo da'awa, ku ce za ku tare su, da rantsi da Allah akwai matsala. Eh, akwai matsala fa.